Sunna, bid'a, bid'a, bid'a. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Ta yi kuka sosai sosai sosai. Menene joint account kenan? Addinin Musulunci, mata da miji su gama kuɗi su yi gini, Musulunci ya cancelin shi. Haramun ne? A ba haramun ba, amma Musulunci bai so haka nan. Sisters mu da ke Turai, kuna mistake. Gashi abin da zai same ta ya same ta. Jama'a, abin da duka aqibatuhu yu'addi ila zulm, abin da duka ƙarshen shi ya kawo cuta, a bari, a bari. Sun hada kuɗi suka yi gini, suna Turai, su duka suna Turai. Suka gama kuɗi suka yi gini mai kyau. Yanzu shi ya kara mata, she gada mai zo tsakaninsu, gada mai zo tsakaninsu. Yanzu da gada mai ya zo, shi ya doki matan shi da ya aure Gana nan, ya zo ya sa cikin gininta. Kuma yadda suka gina gidan nan, ba daki sun gina shi ne irin daki a shiga cikin a fita shi irin shi wani. Yanzu na da ta yi kwana ita. Ita ta zo holiday, shi ta yi ta shiga cikin ɗakin ummanta. Sannan abin da ya sa joint account ke da ban tsoro shine ku gama kuɗi ku yi wani bas, Musulunci bai so. Kun san me yasa? Saboda yana yiwuwa mijin nan ya mutu, yana yiwuwa mijin nan ya rasu, matan ta ɓoye, kuma mijin na da family. In an gane, kamar mu ce matan na kawo nan tana da mma, tana da baba, maybe tana da diya wani wuri, ko bata aifu ba, amma tana da mma, tana da baba, tana da brothers. Wannan ginin da ke nan, in dai kamar yau yau sister nan ta mutu, matanka ta rasu, kai mijin ka ci gado, mantan da ke gida ya ci gado, babanta ya ci gado, in ba ta aifu ba, sistanta ya ci gado, sun ci gado, ya ne sun ci gado. Ka tama miji ya yarda, ya yarda ya fito musu fili kamar kudinta na cikin. In kudinta na cikin kuma nawa ne, ya faɗi. Shi yasa in dai ta bar duniya, wa zai ci gado? Ba shi kadai ya ci gado ba. Sannan rabuwa ya zo kuma suna samun problem. Jama'a, aure kuka yi o. Shi yasa jama'a, a gama arziki joint account, a yi arziki da shi, a yi abin arziki da shi, ko gini tsakanin mata da miji, ba haramun ba ne, amma Musulunci bai son a yi, saboda ya yi wani ya cuce wani. Ba miji kada ke cin gado ba, mun ji ayan ko? Ya ci rabi in bata da diya, she family ci rabi. In tana da diya ya ci 1/4, yaran su ci, in ma kuma ta ci, baba ya ci, ko da ta aifu. To in dai kuma an gama aka gina gidan na saye, she ta rasu, matan ta rasu, wani gado in man za ta ci yanzu? Mijin ya faɗi gaskiya, kudinta nawa ke ciki? Ko kuwa ita kuma ta faɗi gaskiya, kuɗin shi nawa ke ciki? Mata da yawa sun ɓoye gado, maza kuma da yawa sun ɓoye gado. Don ba wanda ke da asiri kamar mata da miji, ba wanda ke da secret cikin duniya kamar mata da miji. Suna kwana tare. Ya ta san kamar mijinta na da kasa nan, ta sani. Yana da gida nan, ta sani. Yana da kuɗi nan, ta sani. Da na ko yara, an gaya mata duka. To in dai miji ya rasu, ki ji tsoron Allah, ki faji duka. Ai duba, wa addul amanat, kowa ya maida amanan da ba nashi ba ne ila ahliyawo. Ku koma da shi ku ba mutanen da ke da amanan nau.